Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke kawo muku domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, ta hiyar da al'amuran gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum. Mu ba bakin mu dama domin sharhi ko fashin baki. Manufa wannan shiri shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Kuma wannan shiri ne na musamman wanda muke kawo muku haɗin gwiwa da tashar gidan rediyo ta Vision FM da kuma rediyon jihar Zamfara, wato Zamfara State Radio and Television Services. Kuma muna karɓar bakuncin kwamishinan ma'aikatar ayyuka na jihar Zamfara, a Honorable Rabi'u Garba Gusau. Yana wannan ɗakin, za mu yi bibiya akan zaɓen shekara ta 2023, zaɓukan da suka gabata da wannan da muke fuskanta, darussan da sun ka koya da kuma matakan da suke ɗauka domin samun nasarar jam'iyyar APC, samun nasarar gwamna Bello Matawalle da ɗaukacin 'yan majalisun jiha su 24 da suke takara ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Sunana Anas Sani Hankali, zan ja akala wannan tattauna kuma kai tsaye za mu shiga hulɗa da shi. A tambayar mu ta farko ko kuma shinhiɗa, za mu so mu ji sharhin da za ka yi mana akan darussan da kun ka koya ga zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya wanda muka yi mako 2 da ya gabata.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna ma Allah godiya da ya gwada mana an yi zaɓe lafiya kuma an ƙare lafiya ba tare da an zubar da jinin kowa ba, kuma ba tare da wasu abin nan ba tare da salwantar lafiya ba ko wani abu. So muna ma Allah godiya. Sannan abu na biyu, muna ƙara gode ma Allah da ya ba wa ɗan takararmu na shugaban ƙasa nasara, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da kuma jam'iyyar mu ta APC. Sannan mun shiga zaɓe kuma mun shiga da zuciya ɗaya, kuma Allah ya ga abin da ya faru kuma ya ba mu nasara akan abokan hamayyar mu na jam'iyyar PDP. Kuma mun dubi yadda abubuwa suka faru, musamman a Zamfara Central, ko kuma in ce Gusau, Tsafe, Maru da Borgu. Kuma mun dubi irin yadda 'yan jam'iyyar APC suka jajirce, wasu kuma marasa kishi daga ciki suka shiga suka so su yi mana zagon ƙasa a tafiyar. Su kuma su waɗanda suka yi zagon ƙasa sun sani cewa waɗanda suka yi hiring ɗinsu ko kuma wani abu da suke da shi, ba za su taɓa yarda da su ba, kuma ba za su taɓa yin hulɗa da su ba a jam'iyyance da mu'amalance, domin sun ha'inci kansu. Ba APC suka ha'inta ba, kansu suka ha'inta. So wannan don ko gobe aka ce za a sirri a jam'iyyar PDP ko kuma wani wuri, ba a kiransu a yi da su. Sai dai ɗan abin da bai taka kara ya karya ba wanda za a aiko musu. Kuma ina tabbatar maka sun daɗe da canye abin da aka ba su cikin wannan sati. Sannan sun rasa mutuncinsu, sun rasa kimarsu.
To amma da ake da kilarin zaɓen kujerar sanata Central da Gusau Tsafe inconclusive da irin Gumi, ya kuka ji? La'akari da irin popularity jam'iyyar APC, amma a ce an kasa kai zaɓukan ga conclusive.
To ka san shi matsalar inconclusive, Abu ne wanda sha'ani ne na doka. Idan a muhallin doka in aka ce baka cimma requirement ba na a yi declaring cewa ka ci zaɓe, dole a bi abin da doka ta ce a kuma yi abin da doka ta ce. Su waɗannan kujeri mu muka ci su, APC ta ci su. So kawai dai muhalli ne na doka da kuma matsaloli da aka samu wanda su baturen zaɓe ya duba kuma ya gamsu cewa ba a cika ƙa'ida ba wurin waɗannan zaɓuɓɓuka da aka yi. Don haka ya soke waɗannan zaɓuɓɓuka kuma ya ce a tai a yi rerun, in an kai rerun sannan a dawo abin da sakamako ya ba da sai a haɗa sannan a sanar da sabon sakamakon zaɓe.
A ci gaba. To waɗanne kurakurai za a ce ƙila waɗanda suke iya bayyanuwa kun gani wanda ƙila za ku ɗauki matakin gyara su kamin zaɓen gwamna?
Eh to, matakai dai ga su nan, mun ga yadda aka shige mu kuma aka shiga da agent waɗanda ba su cancanta ba. Jiya ma ina gani a kan social media akwai wani na kusa na hannun damar shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP wanda ya buga tag agent na jam'iyyu 18, kusan kwafi an ce 50,000 da wani abu.
Na jam'iyyu 18.
Wanda tun da dama shi ɗan takarar ma ya hito ya ce kowa agent ne. To da AP da har da jam'iyyar mu ta APC an ce an buga mata tag na agent.
Tag na agent ƙwarai.
To kaga da yake abun na ƙarya ne, sai Allah ya gwada mashi iyakar shi, sai asirin wannan ba Allah ya tonu. Kuma yanzu haka 'yan sanda na can suna bincike kai ne yana hannu. So kaga mun ga abin da aka yi a baya, yanzu kuma gashi inda mu ce an yi smuggling mutane don a tadda hankali ko abin da za a ce ƙarya ne.
Ta fara bayyana.
Yanzu kuma ga da an ka kama shi, duk sun lahe sun yi shiru. Kuma an kama shi, shi wannan baka raba shi da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP. So saboda haka mun ga kurakuran kuma ita kanta hukumar zaɓe ta gani, sannan jam'iyyar mu ta APC ta gani, kuma in ka duba ta hitar da statement cewa a ci gaba da bincike don in ta kama ma shi abin nan ɗan takarar yana da hannu, a kamo shi don a kai shi gaban
Hukuma da ta shi.
hukuma, kotu ta faɗi cewa ko ya laifi ko bai laifi ba. Kotu ta ce ya laifi, sai a mai hukunci daidai da abin da tanadin doka ya tanadar.
To yanzu zan so mu shiga, kun ga irin salon siyasar da sun muku, because an ta zarge-zarge sun shigo muku da jami'an tsaro daga Abuja, wasu jami'an tsaron ma ana zargin nasu ne kala irin nasu suka yi musu uniform ɗin don su shiga burtu, kuma mun ga abin da suka yi ma a wasu rumfunan zaɓe a cikin garin Gusau. Shin zaɓen gwamnan za mu tinkara, za ku zura ido a koma yi muku irin wannan koko za ku ɗau naku kalan matakan kuma?
To alhamdulillah dai kaga ba wai mun gani ba ni in particular mota 10 ta sojoji an ka girke mani daga ƙofar gidanmu har zuwa rumfata, kuma ko allura ban ɗauke da ita.
Kai ɗai a rumfarka.
An girke sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro nan wurin. Na yi tambaya cewa menene, an ce wai an ce a tsare ni a nan wurin har sai an gama zaɓe. Mutumin da bai da ko allura ga hannu ne, kuma ni ƙuri'a guda gare ni, kuma ita na kaɗa, to menene na tsare ni?
Kuma doka ta da dai ka tsaya wurin jihar ƙuri'a.
So kuma ni ɗan Najeriya ne, kuma ina da ‘yanci na in kaɗa ƙuri'ata kuma in tsaya rumfata in gani a kai. To amma abin da ya ba mu mamaki sai na ga mota 10 ta sojoji, ni kaɗai raina an tsare ni a unguwarmu sai ka ce za a yaƙin basasa. To abin ya ba mu mamaki kuma ya ba mu dariya. Saboda abin da muka sani cewa duk shegantakar da za a yi ba ta hana mu taho mu yi zaɓe kuma ba ta hana mu cin zaɓe. So duk da wannan da aka yi da duk abin da aka yi dai, alhamdulillahi mun ci zaɓe a wannan rumfa tamu kuma mun yi ma Allah godiya akan haka. So kuma wannan ɗabi'a da muka gani, mun yi imani da cewa ba za a ƙara yin irin ta ba a wannan zaɓe. Wanda suka yi in ma sun yi ne da wata manufa, to mun gane su. Kuma in Allah ya so ya yarda, in Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa, kowa zai samu dama Kaɗa ƙuri'a ta ba mutum guda da aka buga bale wani abin nan. So ka gani, Allah ya yarda za a yi zaɓe lafiya, kuma wannan ɗabi'a ba za ta ƙara faruwa ba.
Kamin mu tafi zaɓe, ka ji zargin da ɗan takarar jam'iyyar PDP ya yi ma gwamna Bello Matawalle na cewa a gwamna ya ci bashi na taki hannun shi. To abinda mutane suna kasa ganewa, shin gwamna a sifasin ya ci bashi ko gwamnatin jihar Zamfara? To zargin dai mutane sun kasa fahimta, amma dai kana cikin gwamnati kuma ka zauna ma'aikatar kuɗi kamin Allah ya ɗauke ka zuwa ma'aikatar ayyuka. Shin a iya sanin ka farkon gwamnati kun ci bashin taki da Dauda Lawal domin a ba manoman jihar Zamfara kamar yadda ya
To, ni dai na yi commissioner finance, wanda ni na zo da doka public procurement, wanda da kwamiti ne da jihohin gwamnoni da suka gabata. Yanzu mun yi Bureau for Public Procurement, wanda ita ke tantance ba da kwangiloli da sauransu. Sannan na taɓa zama chairman na council ɗin, kuma na zama memba, kuma har yanzu memba ne a procurement council. Abin da na sani shine ya kasa ya bambance muna shin gwamna Matawalle ya ba bashi da shi da shi ko gwamnatin jihar Zamfara.
ko gwamnatin
Idan Bello Matawalle ya ba bashi da shi da shi, to wannan magana ce tsakaninsu, sai ya koma can inda sun kai ta ce ba ni kuɗi na. Idan kuma gwamnatin jihar Zamfara ya ba bashin taki, abinda muka sani dai shine duk kamfanin da zai kawo taki ko za a bashi kwangilar kawo taki, akwai sharuɗa da aka sa na ba da kwangiloli wanda sai kamfanin nan ya cika su. In ya cika su, sannan sai a bashi dama cewa to tai ka kawo kaya. In ya kawo kaya kuma ya kawo kayan nan kamar yadda an ka tanada. To ni dai a iya sani na ban ga inda an ka gabatar da kuduri ba ga majalisar zartarwa ko majalisar procurement cewa ana son kamfanin da an ka ci ya kawo taki ya kawo. Abin da muka sani dai shine babu wani kamfani da ya kawo taki wanda ba a biya shi ba. Taki da muka saye a 2020 mun biya 'yan kwangilan nan, kuma sun kawo taki an raba mu manoma. So magana wani ya ce yana bin kuɗin taki ba a biya shi, to wa ya ba? In dai ku tambaye shi, in dai gwamnatin jihar Zamfara ya ba, to bai bi ka'ida ba wurin bata. Ina ya kai takin? Wa ya kai mawa? Ina takardar da an ka bashi ta kawo takin? An biya shi kuɗi? In kuma an biya shi, nawa an ka biya shi, nawa ya kai? Waɗannan tambayoyin ku kira shi ya ansa su.
In kuma Matawalle ba kaga.
In kuma shi mai girma gwamna ya ba tsakanin shi da shi, wannan magana ce a ita gwamnati tana da freedom na artificial person da turanci. Shi kuma gwamnan Matawalle yana da freedom na natural person, so ba a haɗa su. Abin da ya artificial ka haɗa shi da natural person ka ce su in bashi ne tsakanin su, wannan ya koma can ya sanya sun kai. In sun yi rubutu sai ya je ya ce ba ni kuɗi na. In kuma ba su yi rubutu ba, kaga ma babu evidence, labarin ne na ƙanzon kurege irin wanda aka saba yi.
To wasu sun yi mamakin cewa me yasa bai zuwa kotu in gwamnati ya ba, tunda ai
To ai shi a tambayar da muka yi cewa in ka ce kana bin bashi, to gwamnati ka bi. Ka tambaye shi ai, tunda ku yan jarida ne, ku yaka magana da ku, ci buga mai waya ku ce mai to mai girma ɗan takarar gwamna, muna da mun ji kana ta hudin dai bashin ka na taki an ƙi biyan ka. Shin gwamnatin Zamfara kabba? In gwamnatin Zamfara kabba, na takardu na aikin da an ka baka? Sannan ina evidence na ka kawo kayan an karɓa? Sannan inda ka kawo wa kabba ko? Sannan mun sani dai in za a bada kwangila an baka, za a ce a baka 30% da an payment, ko kuma a in supply ne a ce a baka 50%, in ka kawo kayan sai a cika maka saura. To ina duk waɗannan takardu? To in babu takarda, to Allah don annabi ya bar wannan magana, wannan ƙaryar ba ta cin gwamna. Ba ta cin gwamna nan.
To ina isa bashin miliyan 200 kuma da ce na bin gwamnati?
Wani miliyan 100, naira miliyan 200?
Wanda yake bin gwamnati. Ko baka san da zuwa? Kwamishina finance.
To wa ya kabi?
Gwamnati an kaci.
Da ya yi mata aiki ne.
To shi abu masani. To, ka ji zargin da Dr. Aslam ta jehe shi, duk da ba matsalar siyasa ko bace, amma dai abin da ta yi ya yi tasiri wajen sauƙaƙa muku na jawo mutane su fahimci wacce ta yi kusan a ce kamar tashar ta gidan rediyo ce, tashar FM. A ta zargi an ba da kuɗi wanda ya kamata a taimaki talakan Zamfara ko da da sunan zaɓe ne, kuma an kasa ba da su. A hasali ma tana zargin cewa shi ya riƙe kuɗin domin ya amfani da kuɗin shi takarar gwamna. A wagga dambalwa ta cikin gidan PDP, wani irin taimako ko kuma tasiri ta muku siyasance ku da kallon su suna faɗan su na cikin gida?
Eh to ai kaga a duk lokacin da muka yi magana sai a hito su ce karya muka yi. Yanzu kowa ya san sadda muka ba jam'iyyar PDP da ita Asalam da kuma tsohon mataimakin gwamna da ɗan majalisar jiha da wakiltar Zurmi da kuma Faruku Rijiya. Su ɗaya muka bari a PDP. Kuma suka tsaya suka ta abin da suka yi abin nan. Shi wannan ɗan takarar ɗan tani ne ya zo ya iskuta ya faɗa kuma ya roƙe su su ba shi takara sun ka ba shi. So kaga duk wanda ya je gidan Atiku cikinsu ita ta kai shi. Don alaƙa ta da tsohon mataimakin shugaban ƙasa ai ba gori ba ne.
Ta ma faɗa mai goron ita ta kai shi.
Ita ta kai shi, alaƙa ta da tsohon mataimakin shugaban ƙasa. Kuma ita ta kai shi ta yi duk abin da ya kamata aka tsaye da shi takara. To kaga in akwai amana da sanin ya kamata, in na baka kuɗi na ce kai ma aiki, to sai kai ma aiki na daidai kuɗi na, ko kuma ka ce man to abin da zan yi maka aiki kuɗinka kaza, sannan kawo kuɗin yin wannan aiki, sannan kuɗin ni da zan amfani da shi ma'ana goodwill ɗina shi kuma kuɗi kaza ne. Kaga a tsari na amana ko ta rashin gaskiya ce, ya kamata tunda Atiku ya ba da kuɗi a mai zaɓe, ko da vote buying laihi ne, ko da shi za a mai da
Da ya mai ga an da an kashe mai kuɗi.
To ba a kashe ba. To ko kai ne za ka zo ka ce ba ni kuɗi na tunda ba kai ma aiki ba. Tunda dai ba kai ma aiki da kuɗi na ba, ba ni abi na in yi abin nan. To kaga rashin amana ya shiga.
To yanzu me wannan ke demonstrating ga wanda ke neman kujerar gwamna? Da aka tunanin ya kwatanta ma talaka adalci amma ba shi saƙo.
To tunda ya Yanzu in dai an ba mutum saƙo ya riƙe, kana ba shi ajiyar tirejiri naka?
Akwai wahala.
In ka ba shi ajiyar tirejiri ai ɓanna za ka ba shi. Saboda mi? Saboda ba tirejirin ɗaya ba, duk Zamfara za a sace ta a sa aljihu. Kuma a sha toka a nuna ba abin da ya faru. Tunda yanzu an amshi kuɗin mutane kuma an nuna ba abin da ya faru.
Ya ma ce musu ba ba da kuɗin ba according to her.
To kaga ita ta sani tunda ita ta kai shi gida kuma ba ta yi mai karya. To abin da ya yi sauƙi shine ya ba da masu da kuɗinsu, sannan mu kama da shi 2027 da Allah ya kai mu.
Eh, amma tana zargi yanzu kuɗin zai raba don shi ya ci takarar
To ai duk wanda an ka ba kuɗi ya amsa ya amshi banza. Abin da nake kira ga mutanen Zamfara, duk wanda an ka ba kuɗi ya amsa. Na ga ana rabon masara kuma ana rabon kayan tawul na jarirai asibiti. To duk wanda an ka ba wannan kayan su amsa, sun ci banza da wuri. Sannan kuma ran zaɓe su yi to su mai abin nan, su mai hisabi daidai da abin da ya yi.
Yanzu a matsayinka na memba na State Executive Council, wato majalisar zartaswa, wai wa'anne irin alhairai ne kake ganin Matawalle ya yi ma talakawan Zamfara da ya kamata su mai da baki a iya sanin ka da kai ake taking decision nan, me ya kamata a yi, me ya kamata ka yi?
To, kamar yadda ka sani, a lokacin da muka zo gwamnati a shekara ta 2019 mun isko abin da muka isko. Wanda dama duk gwamnatin da ta zo akwai abin da za ta isko, sannan akwai abin da za ta yi. So mun ga yanayi na rigingimu na kotutuka da shari'o'i a kan kwangiloli da wasu ma kwangilolin da an ka ba da lokacin tsohon gwamnatin da ta gabaci ta Abdulaziz Yari. An ba da kwangilolin ba a ko ba da ko sisi ba. Mutum ya anshi notification sannan sai ya ce ai yana bin gwamnati kuɗi. To kaga
babu wani evidence na an yi aikin.
Babu, to ai bai yi komi ba ma.
Ka anshi notification na kwangila, ba baka down payment ba, sannan ba kai komi ba, sannan kuma ka lissafa cewa kana bin bashi. So waɗannan abubuwa wasu su saboda waɗanda suka sa su rubuto masu waɗancan notification wancan lokaci sun ba da su kuɗi, sai suka ce su tai kotu, ai suna da contract, suna da agreement tsakanin su da gwamnatin jiha. To an tafi da kotutuka, mun isko gani shi da yawa, an ba kai da judgment waɗanda wasu su mun yi appeal, wasu su kuma muna kan review na waɗannan judgment. So kuma mun ga irin yadda aka yi ta turbulence a abin nan, sai muka ga to menene ya kamata ma mu yi don a sauƙaƙa al'amura sannan a tafiyar da ita gwamnati. So wannan shi ya kawo mu lokacin da ina commissioner finance, muka zo da reforms da yawa, gyare-gyare don a rage kuɗin da ake kashewa a wasu hulɗoɗi don a samu kuɗin da za a iya biyan albashi, sannan a biya gratuity, a biya sauran abubuwa. So mun taho da tsari na IPSAS, mun taho da tsari na public procurement, mun taho da tsari na updating record na ma'aikata don mu cire yawan ma'aikatan bogi da suka yi katutu a cikin payroll na gwamnatin jihar Zamfara, wanda mun yi ƙoƙari a wannan lokacin an cire da dama, kuma ya taimaka. Na farko dai an rage kuɗin da suke tafiya gaban zagayoyi. Sannan na biyu an samar da aikin yi ga matasa da yawa. Yara sun samu aiki, an samu aikin karantarwa, an samu aikin lahiya, an samu ayyuka daban-daban wanda akalla sun kai kamar 5,000 zuwa 6,000. So kaga an inganta rayuwar mutane ta hanyar samun masu da abin yi. To ko wannan ɗai gidan mutum 6,000 wanda an karaya bayan magoya bayan shi da kuma kila in za ka isko kila wanda ka aiki nan gidan, kila akwai mutum 10 gidansu.
bayan magoya bayan
To shi ɗaya in ya samu abun yi ya yi kula da mutum 10. An in ka buga ne at least an samar da mutane sama da 600,000 waɗanda sun ka samu.
In aka dubi multiplier effect na
multiplier effect nashi, sama da 600,000 an raya waɗannan gidaje. To kowannen ɗaya ya isa ya sa a ce an karrama gwamna kuma an sake zaɓe ne. Sannan mun duba da idan ma'aikaci ya ritaya ma ba a san yaushe ya ritaya ba. Sannan mun isko bashin gratuity wanda mun isko kusan bashi na 4.5 billion. A zama na commissioner finance lokacin nan mun yi ƙoƙari an biya kusan almost half of it, ma'ana rabi An biya 2 billion, wanda mafi yawanci an biya kafin al'amura su jagule na rashin samun kuɗi.
kusan biliyan 2.
Don matsalar da aka samu, an taho an yi gyare-gyare, amma COVID-19 ta taho, wanda mai da muka dogara gare shi da shi aka samu abin da ake yi, to ya koma free for all, ma'ana ba mai sayi. Sai da mai ya koma $0, in ka zo gashi nan ga kaso abin nan ba mai sayi.
To wannan shi ya jawo min hankali hirar da aka yi da ɗan takarar PDP a shekaran jiya, ina jin shi a Vision FM. Yana kusan yin yarhe ga mai daraja gwamna cewa wai abun mamaki, abun dariya, wai gwamnatin Zamfara ta kawo hujja da COVID-19 a matsayin dalilin da ya sa aka kasa yin wasu abubuwa. Shin ba a yi COVID-19 ba a Kaduna da El Rufai ya achieving abin da yake so? Yana ƙoƙarin kawo hujja da cewa hujjar da ake kawo ta COVID-19 is not enough domin wasu jihohi sun yi abin da ya kamata a yi in spite of COVID-19. Ina jin shi a Vision FM. Shin wani irin raddi ya kamata a ce kuma?
Idan har ƙasashen America da ƙasashen da muka ce ma blue chips, ƙasashe biyar G5, shine America, China, Russia da France da UK. Idan har su kansu suna rausayawa wanda suke da ƙarfin tattalin arziki, gwamnatin jihar Zamfara da ita ma tana da subnational government ce, tana depending ga gwamnatin tarayya. Babu abun da zai hana ta rausayowa.
Gwamnatin jihar Kaduna ta nemi bashi a lokacin da take tenuwarta ta farko, wanda an ba ta yajin bashi na kusan dala miliyan 67, wanda an ba su wannan kuɗi, shi yasa suka yi waɗannan ayyuka da su.
Ƙarƙashin program na OGP.
Yes, open government partnership.
Government
To ita gwamnatin jihar Zamfara ko da ta zo akwai basussuka na bail out da sauransu, wanda ga wannan lokacin mun faɗi cewa kuɗin is around 57 billion, kuma wanda ake servicing da allocation. Matsalar tsaro, rashin tsaro ya sa duka kasuwancinmu ya rufe. Kasuwancinmu da muke da shi nan Zamfara abu biyu ne, noma ne da kiwo. To duk mutanen da ka noma a jeji an koro su sun dawo cikin gari.
Fulani sun
To Fulani sun bar ƙasa. To ta yaya za ka yi ka samu kuɗin shiga? Ko da muka zo kakkamance naira miliyan 150 ake samu. Mun yi dokoki kuma mun yi azama an mai da kuɗin nan, lokacin nan sun kai kusan naira miliyan 350. Ta wannan ne ake iya a biyan salary, sannan a biya gratuity duk wata. So saboda haka kaga magana ya ce Kaduna, ina jin ko dai ya jahilci al'amarin da ya faru Kaduna ko kuma bai san me ake ce ma gwamnati ba.
Tunda ba da IGR ne ake raising kuɗin.
Ai su waɗannan abubuwan grant da gwamnati ta ba da, mu kan mun yi reforms. Waɗannan reforms da muka yi, waɗannan reforms, ni ina commissioner finance, ni na yi joining OGP. Mun yi reforms kan harkar procurement. Duk mai baka bashi sai ya ce maka ka kawo procurement process naka. Mun yi wannan. Sannan zai ce maka ka kawo, sai ka yi eliminating ghost workers a payroll. Mun yi wannan. Sannan zai ce ka kawo magana kasafin kuɗin ka, ya kake yi. Mun yarda da IPSAS compliance budget, sai ka kawo shi, mun yi wannan. Sannan sai ka zo ka duba audit law naka, sai ta yi reflecting abin da wanda ya yi daidai da duniya. Mun yi wannan duk lokaci ina commissioner finance. Sannan dokar haraji, har da ku kuna ciki 'yan jarida, duk mun neme ku wakilai, mun yi wannan a wannan lokaci. Sannan magana dokar debt management office, da yana Ministry of Finance matsayin department, ni na raba shi lokacin da muka yitar da shi matsayin office. Yanzu akwai director general kamar yadda yake matakin ƙasa. So waɗannan abubuwa da muka yi sun ba mu hanya ta idan ma waɗannan grant ne za a samu, za a same su, wanda kuma muna kan hanya. To saboda haka matsayi ne na ma'aikacin banki, in dai ya san me ya kai a can, ba zaman ɗumama tebur ya kai ba, ya san da rana tsaka baka zuwa kai approaching banki, ce banki Ba ni bashi ko ba ni grant, saboda duk mai baka kuɗi sai ya sama condition.
Irin World Bank ce ba.
To duk waɗannan conditions da wani zai ba mu kuɗi mun cika su.
Sannan tenure farko ke rufa, ta biyu yake.
Tenure farko ce mu yanzu a tenure mu ta farko ɗan abin da muka samu shine mun kai ta ƙoƙari aka yi wasu ayyuka. Sannan abin da muka duba cewa mutane sun sha wahala, ga hitinar rashin tsaro, ga yaƙe-yaƙe da sauransu. Sai muka ga me ya kamata a yi. First, a yi ƙoƙari a ci gaba da biyan albashi, sannan a ci gaba da biyan pensioners, sannan a ci gaba da biyan gratuity. Su waɗannan idan an ka samu kuɗi aka je ga hannun mutane, zai taimaka mana at least abin da aka ce microeconomic level of activity na mutane. Sai ya zan individual purchasing power ba ta yi decline, bai yi ƙasa ba, an yi maintaining ɗin shi don sauran businesses su ɗan yi growing. Idan ka duba, alhamdulillah, ba haka an ka anshi jihar Zamfara ba. Yanzu garin nan yana cika, kasuwa tana cika, ana ɗan yin hulɗoɗi da dama, kuma alhamdulillah mutane suna jin sauƙi. Saboda haka wani ya tashi ya yi irin wannan magana, ina jin akwai rashin ilimi da rashin sanin me aka ce ma gwamnati a cikin wannan. Kuma in har wanda zai yi irin wannan magana ba tare da ya tsaya ma ya san menene ba, to bai kamata ya yi ta ba, kuma bai kamata ya mulki jihar Zamfara ba.
To mu je ga infrastructures da kuma kila wasu sectors kaɗan, muna highlight in 2 minutes.
Na huɓɓasa da kake ganin gwamna ya yi?
To, kamar yadda kuka sani, mun zo, baƙi ba sa zuwa Zamfara. Saboda mi? Saboda ba mu da wurin bacci, ba mu da masauki. Wanda kuma mun duba cewa menene za a yi wanda zai taimaka muna a samar da wani yanayi da baƙi za su taho a yi hulɗa da su. Mun yi ƙoƙari ta fannin tsaro a rage yawan mutanen da ake kashewa, don shi al'amarin tsaro ba abu ba ne da za ka tashi ka ce overnight. Sannan mun yi yunƙurin gina airport. To yanayin da aka samu kai na wannan COVID-19 an fara, amma babu kuɗi. Sannan ba ma son a matakin level na farko mu je mu ciwo bashi yadda ba za mu iya gudanar da gwamnati ba gaba ɗaya.
Tun daga wani kuna biya.
Amma ga wani muna biya, sannan kuma su duk waɗanda za su baka bashi, waɗannan abubuwa da na lissafa sai ka cika su. Wanda a shekarunmu na farko da na biyu da na uku an cika waɗannan. Sannan yanzu in ka je za ka isko an daina tsarin na kwamiti ka ba da kwangila, a'a, kowace ministry za a bi ƙa'ida a buɗe shi kamar yadda aka buɗe bidding haka.
Open tender.
Eh, a tattauna, mutane su yi submission nasu, a yi gaskiya, sannan a ba da kwangila. Saboda haka mun yi ƙoƙari, gwamnati ta yi ƙoƙari wurin yin waɗannan abubuwan. To shi yasa muka ce to bari mu rage a kashe kuɗi a wasu wurare, ma'ana overhead cost. Sai muka ga ya kamata a gina gidaje waɗanda aka gina a government house, wanda maimakon in an kai baƙi ko turawa ne ko wane ne, maimakon gwamnati ta biya masu hotel, sai a kai su nan wurin su sauka, su kwana, su yi abin da ya kawo su, su tafi. Wannan ya yi saving gwamnati naira kusan miliyan 100 da wani abu duk wata. Sannan mun duba menene zai kawo mana kuɗaɗen shiga. Kuma da kuma abin nan mun duba waɗannan, shi yasa sai muka ce to akwai gidajenmu da da aka saida a Abuja da sauransu, mu anso su. Mu anso su, kuma in mun anso su a gyara su, su ma a ci gaba da a ba da su leases, a riƙa samun kuɗaɗe. Kuma wanda yanzu haka shi yasa na ce maka revenue mu ya yi increasing, sannan spending na gwamnati kan unnecessary spending ko kuma non-essential expenditure ya yi ƙasa. Shi yasa ake samu a biya albashi da sauransu, a kuma gudanar da gwamnati daidai gwargwado. In ka lura wasu wuraren, akwai wuraren da babu gwamnatocin da ma sun yi wata 10 ko wani shekara guda ba a biya albashi ba wani ne, amma babu ma'aikacin Zamfara wanda zai ce maka yana biyan albashi na wata 2 ko wata 3 da ba a biya shi ba.
To yanzu kamin mu je ga tambayoyi, zan so kai mana sharhi akan alfarma ko kuma alfanun waɗanga political appointments da kun ka ba da sosai wajen boosting economy na jiha da kuma akalla ba a ƙasar ba raya gidajen mutane da kun kai. Ana ganin cewa ba dalilan ku are not convincing na ba da waɗanga mukaman siyasa da kuka yi da yawa. Yanzu ka ɗauki irin Gusau, kwamishinoni ire-iren ka masu status kun kai ku shida ko bakwai, ga DGs nan da yawa, ga special advisors nan da yawa, SSA ina ganin ba a rasa sama ga 1000 a Gusau ma ka ba wasu wurare. Shin me a tasirin waɗanga mukaman?
To, in ka duba ita Gusau tana da abin da aka ce ma special status. Duk wanda yake local Eh, duk wanda yake local government na Anka da Gusau, tun daga nan wurin har zuwa abin nan, ma'aikata suna da gidaje ne kuma suna zanne nan wurin.
Kamar matsayin 14 local government.
So saboda haka za ka isko gwamna ba a nan yankin yake ba. Mataimakin gwamna yana nan, speaker na wani yanki da sauransu.
Speaker na wani
So kwamishinonin da duk aka ba da a level ɗinmu mun yi ƙoƙari don me? Don ba a taɓa lokacin da aka ce ga kwamishinoni waɗanda suke interacting da mutane ba. Sannan kuma suka yi aiki waɗanda kowa san kwamishina ba zaɓe ne aka yi ba. Aiki ne an ka bashi kamar yadda an ka baka aiki ka tai ka yi aiki. Ni a matsayina na kwamishina na daidai, na yi asibitota cikin garin Gusau, na yi borehole borehole cikin garin Gusau, sannan har skill acquisition center na yi. Kuma Mun ba da tallafi na abinci da sauransu. Sannan mun yi tsaye ga karatu, wanda duk shekara muna ɗaukar mutum sama da 500 ya yi diploma aƙalla. Wanda kaga waɗanda aka zaɓa su ake tsammani. To kaga ko mutanen da an ka ba muƙamai sun yi amfani. Don mi? Don sun taimaki, mun taimaki jama'a mu da su. Amfanin muƙamman a raya gidajen mutane. To kuma an raya. Sannan ya taimaka mana wajen matso da mutane kusa da gwamnati. Idan baka iya ganin mai girma gwamna, wanda kuma ba ma taɓa gwamnan da ake iya zuwa a ƙwanƙwasa mai gida ba a ce ga ya taho. Ya kuma buɗe.
Kana iya ganin kwamishina ko SA.
Kuma kwamishina kana iya gani ne a anguwarku, ba ka rasa at least akwai SA wanda za ka yi magana kan matsalar anguwarku, kuma ya saurara, ya ɗauko ta ya kai ta inda za a ji koken shi kuma a aiwatar da abin da ya kamata. To saboda haka an raya gidaddaki, sannan an matsa mutane sun samu alheri. Saboda haka ina ganin ko kuma abin da yake nan gaskiya shine wannan ya isa ya sa mutanen Gusau, ita nan da na hito, su hito su yi zaɓe kuma su zaɓi jam'iyyar APC, su zaɓi mai daraja gwamna. Don ya karrama su, ya karrama mu, ya karrama gidaje da yawa. Ko ayyukan da ake magana 6,000 da an ka ɗauka, rabin su 'yan Gusau na samu. Rabin su 'yan Gusau na samu. So kaga maganar wani ya tashi ya ce ko dai shi ka son Gusau, to ma da ya ka son Gusau ta yaya? Ɗan Gusau ya ci gwamna fa ya tafi kotu an ka rushe zaɓe ne. To sai shi yanzu da yake da buƙata, bayan kuma ga wani yana yi da mu.
Kuma da shi an ka rukusa wancan ɗan Gusau.
Shi ne na ce maka yanzu don yana da buƙata haka kiran Gusau. Ai magana yaudara ka ce kai ɗan Gusau ne ko kuma Gusau ce, Gusau ba ta ba da gwamna ita ne.
Dole sai da sauran ƙanana.
Ƙananan hukumomi 13 sun yi Gusau. So dole Gusau ta ba da gwamna ita ɗaya, sai da haɗin kan waɗanda ƙananan. Don haka akwai abin da Bature yaka ce ma system.
Haɗe-haɗe.
Ai, component na part. Ma'ana ƙananan hukumomi guda 13 sai sun haɗu sannan da Gusau a ba da jihar Zamfara. Sannan a ba da kuma gwamnan jihar Zamfara. Saboda haka wannan magana ta cewa Gusau Gusau bai ta batunta, a zo a yi abin da ya kamata kuma ya zaɓi.
To yanzu ya kuka ji ɗage zaɓen da gwamna da hukumar zaɓe ta yi, da yanzu yau ƙila an fara ƙirga ƙuri'a a halin da muke ciki yanzu, sai gashi an ɗage.
Eh to ka san duk abin da ka ga Allah ya yi Shi a daidai.
shi ne.
So kakka wahal da kanka cewa ba a yi daidai ba ko kuma ga wannan ga wancan. Abin da Allah ya yi shi ne daidai. Muna fata Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa da rai da lafiya, mu hito a yi zaɓe kuma a zaɓi mai daraja gwamna, a tabbatar mai da mandate ne, a ci gaba da tsarurruka da kuma ayyukan da an ka shirya za a yi.
To tambayar mu ta kusa ga ta ƙarshe, masu ruwa da tsaki masu status irin naka, waɗanda kusan gare su amanar zaɓen jam'iyyar APC yake, da waɗanda ake ganin kila saboda kamar in zan sa ta kamar yadda Allah kila ce mutane ganin kamar faɗan an gama shi sai suka yi sako-sako ga wasu al'amuran kuma aka samu aka sami da aka tunani. Wani jan hankali ya kamata a ce ka musu, because in zaɓen shugaban ƙasa ma ana iya take irin wanga chance, na gwamna shi an zaɓen da ni da kai da ire-iren mu maybe yake da direct impact gare mu kai tsaye.
To kaga a zaɓen shugaban ƙasa, mahi yawanci duk inda ake zaɓen shugaban ƙasa mutane ba sa jajircewa yadda kake tunani.
Gaskiya.
Saboda suna ganin gwamnati, national government ta yi nisa, subnational ita ce state, da kuma semi subnational ita ce local government, ita mutane suke gani ita a kusa da mutane.
ganin gwamnatin ta musu
Saboda haka za ka isko kowa a zaɓen gwamna yana kan jajircewa. Mu a jam'iyyar APC mun yi tsare-tsare inda muka ganin kurakurai kuma an gyara su, sannan ka bari ka ga me zai faru a zaɓen gwamna. Allah ya so ya yarda za a hito a jajirce. Waɗanda ma aka zo aka ruɗe su da cewa Tinubu ba musulmi ba ne ko Atiku a musulmi. Abinda na faɗi wani lokaci wata guda kafin zaɓe cewa Atiku nan bai son jihar Zamfara. Don ƙafa ta ba ta taɓa zuwa ba da sunan ya zo ya jajanta wa mutane ko ya ɗauki abu ne ya ba.
Sai dai in yana da buƙata. Muna gani aka kashe 'yan iska Legas. Ya hito ya yi condemning an kashe su ko kuma an yi abin ko ya yi can ya je ya yi jaji.
Ko ya hau jirgi ya ci.
Nan wurin a kashe mutane sama da 100 ko 200, bai taɓa hitar da press statement ba ya ce gashi. Wanga kuma ya taso daga Legas ya biyo mota ya taho ya zo jihar Zamfara ya yi mana jaji, sannan ya ɗauki abu ne ya ba da. To wa an masoyin mu?
Shi.
To saboda haka kaga irin wannan iskanci da sun kai ta yaɗawa cewa wai an abin nan Atiku shi ka son abin nan. Kaga mun ce kan mutane su zaɓe, kan su zaɓi jam'iyyar PDP. Waɗanda sun kalli zaɓe, ina ƙuri'unsu? Suna cikin dozbe, suna cikin kwandon shara.
Sun zama invalid ta bakin aikin da dama.
Invalid, ba su da bambanci da invalid.
Ƙwarai ku.
Kai invalid ne.
Tunda ba su da amfani.
Shi wanga shugaban ƙasa na kowa ne. Shi yasa duk za a ce a taho wanga ganima da an ka samu a ci. Amma inda matakin jam'iyya ce, ka zaɓe ni, wanda ɗaya na zaɓe ni ne, a kaga ƙuri'unsu sun ga invalid. Don haka ina kira ga mutane su taho su yi magana, a su yi zaɓe, a zaɓi gwamnati. Muna da gwamnati sama, a zo a zaɓi gwamnatin jam'iyyar APC. Don ko da shi ke ne shugaban ƙasa sabo ya yi jawabi, jihar Zamfara ɗaya ya yi magana ta. So saboda haka mun hangi addu'ar da mun kai ta yi, akwai alheri da zai taho.
Da gwamna da tsohon gwamna.
Saboda haka a yi to a yi zaɓe, kuma za ku ga jajircewa. Da an shige mu da agent da security na bogi, yanzu jami'an tsaro na nan suna aiki. Wannan kame da kaga an yi ba mutum guda ɗaya za a kama ba. Na Allah ya so ya yarda, duk wanda ya zo da magana agent ko kuma ya shiga magana security za a bi. Sannan magana da kai ta cewa ana bin Zamfara bashi na ya ce yana bin bashi na miliyan 200, ba shi ya karuhi ba. Abin da ya ce shine ya faɗa ma mutane cewa wai gwamnatin jihar Zamfara ta ci bashi na biliyan 200, naira biliyan 200, wanda shi wannan bashin shi ne ka bashi tausayi. To abin da ni na yi tambaya wata guda da na wuce cewa mu 'yan jihar Zamfara 'yan mafaɗi wawa ne, majiyi ba wawa ba ne. Ni dai tun da na tashi karatu na tun daga secondary school a harkar business administration na yi ta tahiya, sannan na zo na yi accounting. To lissahi na kai da nazarin tattalin arziki. Na yi digiri, na yi masters, kuma professional ne ni don fellow ne ni a harkar accountancy. So saboda haka na yi commissioner finance, na yi budget, na yi commerce, sannan ga ni yau. Key ministries waɗanda ka determine economic development na jiha.
Economic development.
To idan ma za a baka bashi a matakin idan gwamnati za ta ci bashi, na farko akwai abubuwan da ake dubawa waɗanda muka ce da key indicators, Alƙalumma.
Alƙalumma ke.
Na farko dai za a kai maganan nan gaban majalisar zartarwa ta jiha
A yi
a tattauna. In an ka gama, sannan majalisar zartarwa ta miƙa ma majalisar dokoki ta jiha cewa majalisar dokoki, ina son in ci bashi na kuɗi kaza, da Allah ki duba ki sa mai shi a kasafin kuɗi. Na uku, bayan majalisar dokoki ta amince, sannan za mu rubuta ma Minister of Finance. Minister of Finance ita kuma kamar yadda Fiscal Responsibility Act take, za mu rubuta ma Minister of Finance. In mun rubuta mata za mu ce muna son mu ci bashi na naira biliyan 1 ko kai ko nan biliyan 200 ɗin, bari mu ɗauki biliyan 200 ɗin da ya ci.
Na.
Muna son mu ci bashi na naira biliyan 200 a bankuna
Kamar haka.
Bankuna kamar haka. To bankunan dai da ma gwamnatin jihar Zamfara suka amfani da su banki biyu, UBA da Zenith. To shin Zenith tana da 100 billion da za ta ba gwamnatin Zamfara, UBA ta ba ta 100 billion, a haɗa 200 billion?
Akwai wahala. Sai an haɗa da ban hankali dai.
To nawa ne nawa ne kuɗin na bankunan, capitalization ɗinsu ba 25 billion ba ne?
Ƙwarai.
To an ce ka tai ka ɗauko cikin expanded discount window naka ka ba mu mu canye bashi. To ka biya shi yaya? Eh?
Kaga akwai rashin ko dai zaman da aka yi banki babu lissahi ko kuma bai san me ya kai ba. Biliyan 200, biliyan 200, ba naira miliyan 200 ba ko naira 200, ba fa ƙananan kuɗi ba ne. To banki yanzu Kaga idan an ka taho an ka rubuta ma Minister of Finance cewa muna son mu ci bashi, za ta ce okay, to hukumar Debt Management Office wanda ƙarƙashin Minister of Finance yake, ki duba muna, gwamnatin jiha ta ce za ta ci bashi, kuma ba gwamnatin Zamfara ba, duk gwamnatocin Najeriya har da ƙananan hukumomi.
Kasafin kuɗin Zamfara kusan na shekara.
Ki duba mana cewa wannan mutanen sun ce za su ci bashi. Shi na farko bankunan nan ma na iya ba su bashi? Ɗaya kenan.
Sai an yi magana capacity.
E, na biyu, a shi nawa ne threshold, nawa ne an ka yadda mu iya cin bashi? Abinda kowace jiha aka iya bari ta ci, manyan jihohi irin Lagos, shine 20 to 30 billion. Shi aka iya bari su ci. Ƙananan jihohi kuma irin jihohinmu da ba su da revenue wanda za su biyan bashin. In ka yi ƙololuwa a baka biliyan 2, biliyan 3, biliyan 5. Shi abin da ake iya baka.
Na'am.
To yanzu ka yi magana ka ce an ba mutane bashin 200 biliyan. To, wan ba da, shin aljanu na ba mu su ko koya abin yake? Ko a cikin To 200 biliyan ma in ka ciyo, shin ka biya su yaya?
Kuma ana cin 200 billion haka kawai.
200 shine principal na kuɗi. Sannan ga wannan lokaci interest rate is 15%. To sai ka duba interest rate in ka buga ka yi amortization duk wata in za ka biyan 200 billion, kana buƙatar ka riƙa biyan a shekara 4. Kana buƙatar ka riƙa biyan 5 to 6 billion monthly. Principal repayment da kuma interest da za ka biya.
To nawa allocation din
To allocation ɗin da aka samowa bai wuce 2 abun nan ba, 3 billion, 3.5, ƙololuwa in aka samu kuɗi ya kai 4 billion.
Sai an jira miliyan 200.
To in ka haɗa a ka biya shi yaya? Tun da dama ita a wannan me take da suna, hukumar ba da bashi tana duba abu biyu.
Kuma ka biya albashi ka yi infrastructure.
Tana duba revenue naku, tana duba ratio na debt to revenue ratio, sannan debt to income. So in ta duba debt to solvency, idan ta duba waɗannan, an ce duk wanda bashi in ka ciwo, idan an ka raba shi ga revenue ɗinka an ka haɗa shi, kamata ya yi ya zan revenue ɗinka 2 is to 1. Ma'ana ana nufin duk bashin naira, duk revenue harajin da ka samu, income da ka samu na naira 2, to kana iya cire naira 1 ka biya bashi, naira 1 kuma ka gudanar da gwamnati da ayyuka. To sai zan yanzu 200 da yake magana.
Ka buge shi ma in 4 years.
E, in 4 years.
Tenure.
Dama ai tenure ne za a baka.
Na'am.
200 in 4 years plus interest da za ka biya. In ka yi comparing ratio ɗin average repayment period, revenue to GDP, then revenue to solvency. In ka duba ka haɗa duk waɗannan zai baka abin da mun ka samu da bashin da muka biya, mun tahi bashin da muka biya is 4 is to 2. To ya aka gudanar da jihar yanzu?
A biya albashi. A yi infrastructure.
To in dai wannan 4 is to 2 ne, ma'ana harajin revenue da muka samu 2, bashi da muka samu 4. To in bashi ya to Earning ɗinmu bai iya servicing debt.
Earning ɗin mu bai iya serving debt. No problem.
Ai kaga da yanzu duk Zamfara gaba ɗaya kulle muke, muna hannun wasu.
Subhanallah.
To kaga idan dai mutum yana son ya ci zaɓe, ƙarya ba ta yi yin wannan. Dukkaninmu shi digiri ya yi a political science.
Ya yi masters ma a pol science.
To, ni kuma na yi masters, na yi digiri in accounting, sannan na yi masters in treasury management.
Kaga
So, kaga lissahin ba ɗaya ba ne.
ba ɗaya ba ne.
Kuma na ƙi ƙalubalanci duk wanda ya abun da na faɗi nan ko daga shi Ko kuma wani in na yi ƙarya ya zo ya ƙalubalance ni ya ce ƙarya ne. Ban yin commissioner finance.
No, common sense ma.
ka ce Man sannan Common sense bai yadda ma ka faɗi cewa to mun ji shi, bari mu ɗauki misali da shi.
Lissafin.
Abinda albashi ne banki kila miliyan 1.
Executive director.
Eh, misali.
Oh.
Sai zan ya je ya ci bashi na miliyan 100, kuma an ce zai biya wannan bashi in 4 years. Kaga duk ga shekara zai biya miliyan 25. Jata ma interest free loan ne ya ci.
25 million.
To, 25 million, abin da ya ka samu 12 million.
12 million. Kaga akwai
To ta yaya zai biyan bashin? Kuma dokar aiki ko ta gwamnatin tarayya ko ta gwamnatin jiha ko kuma ta banki cewa ba a baka bashin da ya wuce one third na earning ɗinka. To kaga akwai dabulcewa cikin tsarin. Wani ya yi irin wannan magana kuma ya ɗauke ta ya hau podium nan duk Zamfara ko da yaka cewa wai zai yi, to ko ya ɗauka cewa an kai duk jahilai ne.
Hau podium ka yi irin wannan magana.
Eh? Ba jahilai muke ba. Mun san me muka yi ko mun san me a gaskiya. Ko baka tai makaranta ba an ka ce maka Zamfara ta ciwo bashin biliyan 200, ai sai ka tsaya ana magana miliyan ɗai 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 sau 200,000, shi aka ruhi da biliyan 100. To da aka ciwo shi ina yake? Sannan bankunan Zenith Bank ko UBA, ina suke da wannan kuɗin da za su bayar tsaba? Ko Legas da adas abin nan ba su iya ba wannan kuɗin, ko Rivers ba a bata bashin 100 billion. So saboda haka a yi watsi da wannan magana ta banza da wofi, babu ta.
To daga ƙarshe ni a jan hankalin da za ka yi ga al'ummar Zamfara da kuma kira na su zaɓi gwamna Bello Matawalle da dukkanin 'yan takarar jam'iyyar APC.
muhalli irin na doka.
Kiran da ya kamata da kuma roƙo da ya kamata kai ga al'ummar Zamfara.
To alhamdulillah dai, kamar yadda muka yi jawabi shine a hito a yi zaɓe, wanda duk waccan jam'iyya suka ba shi masara matatta ko kuma wani abu, in yana so ya karɓa ya ci, ya ci banza. Wanda an kaba tawul tunda ba taɓa baku ba, in kun gan shi ku ansa, kun amshi banza da wuri. A cikin kuɗin ku ne da kuɗin da aka yaudari wani an ka riƙe, don haka ku amsa ku rage ciki, shi kuma ya je ya biya wancan da ya amshi kuɗi ne, ya je ya biya shi. Don abin nan tsari ne na amana. Sannan ya zo mu kama da shi 2027 a koya mai A'a, ai ba maganar Asabar ba ce, shi zaɓe na Asabar an riga an gama, ya faɗi zaɓen.
A shekai ba ka magana Asabar sai 27.
Abin da ɗaya rage tabbatarwa za a yi. A gwada mai cewa ran Asabar zuwa Lahadi an faɗi ya faɗi. Ya taho sai ya shigo ya shiga jami'a ta siyasa a yi ta koya mai.
Kun graduating ɗin yanzu wanga level.
A yi graduating ɗin shi, kaga 2027 in ya yi shiri kuma ya koyi yadda aka riƙe amana, sai ya taho ya shiga cikin 'yan takarkaru a yi firamare, in ya ci sai mu mara mai baya a yi ta tafiya. Allah ya ba da nasara. Amma zaɓe wannan an gama shi, kuma mai girma gwamna ta Bello Matawalle shi ya ci zaɓen, abin da ɗaya rage yawa za a yi. Kuma muna kira ga jama'a su hito, a hito a yi zaɓe, sannan a tsaya cikin layi, a tsaya cikin salama, babu wani wanda za a ci zarafi ne, kuma babu wani wanda za a kashe ko kuma a jikkata ko kuma a salwantar da dukiyar kowa. Za a yi zaɓe lahiya kuma a ƙare lahiya, sannan a tabbatar da wanda aka saman kujera ya abin nan, a tabbatar mashi da kujera ta don already saman ta yake kuma shi a saman ta. A wannan wanda ke takara da mu tun yanzu ma ya accepting ya faɗi zaɓen nan kamar yadda yake, tunda ya sani an gama zaɓen nan. Abin da ya rage shi ne ran Asabar a tabbatar da a wuce wannan a bagire. Magana a yi mutane ƙarya, ƙarya ba ta cin zaɓe kamar yadda na faɗi, kuma ba ta mulki. Abin da duka ga ya ɗaure shi ne gaskiya, mulki kuma shi ka ɗaure mu. Matawalle mai gaskiya ne, kuma shi mai jajirtacce wanda yake so al'ummar jihar Zamfara da alheri, ba 'yan kuci ko ba mu ba ko kuma 'yan yahu yahu waɗanda idan sun ka wanke ku sun ka arci Kun ga yadda an ka wanke ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP ko? To billahi lazi haka za a wanke jihar Zamfara a harshe. To saboda haka magana bin 'yan sari masu tuƙin ganganci babu wannan labari na abin nan. Kun ga 'yan takarkarin su waɗanda sun kafi, akwai waɗanda ma har yanzu suna hannun EFCC saboda irin wannan wankiya da sun kai ma jama'a. Saboda wasu ba ku gane su ba, suna can tsare, sun wanki jama'a ba iyaka. Kai duk da ma ƙananan 'yan kasuwa mai sai da yadi an wanke shi cikin wannan lissafi. To saboda haka kar ku miƙa amana ga 'yan wankiya, 'yan tuƙin ganganci. 'Yan tuƙin ganganci.
Irin na siyasa.
Irin na siyasa. A hannu ma komi. Ai akwai tuƙin ganganci na amana. Kana ɗauka amana ka ba ɓarawo. Kana ɗauka amana ka ba mayaudari. Kana ɗauka amana ka ba ɗan 419. To kawo wannan abin nan mutane su yi ta batun wannan magana. A taho a ci gaba da a yi zaɓe kuma don mu ci gaba da tsarurrukan da an ka ɗauka domin yin nasara.
Honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci ga doguwar muhawara. Kuma muka naɗi bayanan ka waɗanda suke ɗauke da karatu, kuma za mu bayyana ma jama'a domin su saurari saƙonan da ka ba da, kuma muna fatan za ka sake dawowa nan bayan zaɓen ranar Asabar domin ɗorawa bayan jawabin godiya da kuma irin ƙudurora waɗanda za ku ba da shawarwari a aza domin ciyar da jihar Zamfara gaba.
In Allah ya so ya yarda, ina kan ya kuma ina mutane a cikin cewa akwai prosperity kuma akwai jin daɗi a hito a yi zaɓe, kuma muna godiya ga hukuma da fatan za ta yaɗa don saƙon mai kyau ga al'ummar jihar Zamfara baki.
A madadin shi baƙon namu da 'yan tawagar su da dukkan wanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirin, a muku ni Anas Sani an kawo muke.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.